So I decided to do this video. I think it's not going to be more than 3 minutes, just to clarify about the entry. I know some of you might be curious about why I took the trade here. Even though we are tapping, you know that I'm still testing ban dawo kasuwa ba har yanzu. So why na expecting price zai koma from wannan level ɗin, why? So starting from here, in kuka tuna da abin da na faɗa akan market cycle, probably based on market cycle, which is IPDA, interbank price delivery algorithm, price will come back to reversal ne when the price ya yi expansion, then from reversal. So there is no way, or it's kind of less probability of price from ranging then to reversal. So price yayi yana kan expansion ne nan, then to reversal. Idan kuka duba, there were no ranging here, from just expansion to full reversal. So I have candlestick to the left side and one candlestick to the right side and the one higher candlestick da ya superpassing nasu. That's my recent swing high. So when price ya tafi, this is impulsive move, you're trading above wannan yanzu. Now I have my market structure shift. Why? Because the 4-hour candlestick ya rufe, muna expecting cewa a zo a filling gap na wancan. So we expect a pullback. Based on the higher time frame, it's a pullback za mu expecting, which is retracement. Amma based on the lower time frame, we can still leverage on that. 2 to 3R, 4R you can catch, ka rabu da shi, because price might continue going down or else. But you as a day trader or scalper, you can leverage on that. Even if you are a day trader, this is massive. How many pips? Okay, so price bayan ya yi taking wannan, mun samu market structure shift, then muka samu ranging. So remember that based on market cycle, price will I mean be ranging. If it is ranging, does mean idan ka ga ya dawo, it will be a manipulation, which is pullback then before the real expansion. Ba zai zama daga ranging zuwa reversal ba. So price yana ta ranging nashi, ya ƙara taking, yana ranging, yana ranging, then ya tafi ya taking wannan high ɗin again. So mun ƙara samun break of market structure based on yadda price ɗin yake juya. Dama muna expecting ya koma ne, then price ya dawo. So wannan dawowar da yi, menene dalilin dawowar da ya yi da ya taho massively? Ina ne zai zama entry ka? Idan network ɗin ya tsaya, annotation ɗin ya fita, idan ka tsaya daga kan wannan high ɗin, wannan low ɗin, sorry, zuwa wannan high ɗin da price ya dawo, probably za ka samu kana da fair value gap nan wanda aka bari ba a filling nata ba. Price zai zo tana daidai da 62% na Fibonacci ɗinka ne, which is what? OTE. OTE. So price na zuwa cikinta. By the time price come in wannan OTE ɗin, price immediately ya juya ya koma, ka ƙara samun break of market structure. Me ya dawo wadda wannan yayi, zaka ga hankalinka ba zai tashi ba. Shine dalilin da koma 15 minute time frame, zaka ga cewa entering ya zo zai respecting na 15 minute time frame ne, akwai a 15 minute order block. Price ya dawo, still bai ma ƙara koma cikin wannan fair value gap ɗin ba, then ya ci gaba da tafiya almost 4R. That's simple. So idan muka kalla za mu ga OTE 60 minutes, 60% of pip ɗinmu, 50%, 62% OTE, price ya juya. Shikenan, that's the entry. Market structure shift, fair value gap, OTE, pull. Shikenan. Price from wannan the last annotation da na sa ya ɗaura a nan, then yanzu daga wannan fair value gap ɗin ya ci gaba da tafiya. A nan ma za ka ƙara filling wannan fair value gap ɗin, expecting for the continuation. Thank you guys. Peace out.